Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 8. Ba tare da aka Rais da ke fitowa cikin motar bai ba wajen ran sha matuƙar ɓaci. Ban bayan shi shi ma yana ji kamar ransa zai fita. Yana faɗin, "Daddy, na faɗa maka ina so na je na ga yarinyar nan. Saboda me za ka hana ni fita? Mutuncin da kimar ta da darajar ta na ya mata ba. Shi aka zubar ba tare da an dubi kankantar da take da ita ba. Akwai buƙatar na san su waye suka aikata mata wannan zaluncin da ake nema a laƙaba min. Kai ka sani Rais, kai da yarinyar gabaki ɗaya, wato kai ba ma abin da zai iya faruwa da rayuwarka da mulkin mahaifinka ba ne a gabanka. Damuwarka kawai shine mutuncin yarinyar da darajarta da kai da kanka ka gama rusa mata su. Bacin kai ma naka mutuncin da na siyasa ta ake nema a ruguza. To bari na faɗa maka, ya zama dole na batar da wannan yarinyar, kowace ce ita, da kuma iyayenta. Kuma kai ma dole ne ka bar ƙasar nan, don na rantse ba zan lamunci na bar wata hujja da za ta zubar min da kima da kuma mutunci na ba, ko da kuwa zan rasa rayuwata. Da zan taɓa ba maƙiya dama su samu nasara a kaina ba." Daddy ya ƙare magana cikin fushi yana nuna shi da yatsa. Sai da Rais ya saki wani murmushin takaici, sannan ya kalli mahaifin nasa haɗe da cewa, "Me kake nufi, Daddy? Jifa ne na yi ka ce za ka ɓatar da yarinyar mutane kuma har da iyayenta. To da suka yi maka laifin me? Ina ni ne ɗanka, ni na aikata kuskure ba su ba. Don haka ka gani ya kamata ka ɗauka ƙwarin mataki a kaina. Me ya laifin su? Bayan ni na shiga rayuwarsa akan ɗan ƙanƙanin kuskure da nake tunanin sun yi min saboda baƙin zafin zuciyata. Gashi kuma na zama sular rugujewar farin cikin su. Please Daddy, na haɗa ka da Allah ka ƙyale su kuma ka bar na je na gyara kuskure na da ni ne silar jawo shi da hannuna." Cike da mamaki Daddy ke kallon sa yana tunanin an yara is ɗinsa ne ko kuwa wani ne aka danjo masa. San wannan ba Ra'is ɗinsa ne da ya raina da hannunsa ba. A ɗabi'ar da ya san yaronsa da ita babu tausayi ko nuna karyewar zuciya ko nadama akan duk wani abu da ya aikata. To me ya kawo wannan sauyin a tattare da shi lokaci ɗaya? Ko ma dai me, ni ba zan lamunci wannan shashancin da kake neman ɗora a kanka ba, Ra'is. Gaya min me kake son faɗa yanzu? Kana so ka ce min ba kai ka aikata yarinyar na hakan ba bayan abin da na gani da idanuwa na? Ko kuma kana son yin wasa da hankali na ne ta yadda zan yarda cewa ba kai ka aikata abin da nake da yakinin cewa za ka iya aikatawa ba, har na yi sakin da zai jawo min a yi min sarƙaƙiya? Daddy, ba haka ba ne. Maganar gaskiya ni ba abu ba ni da wata alaƙa da wannan yarinyar. Ban san ta ba, ba ta san ni ba. Kaddara ce ta haɗa ni da ita sanadiyar ta yi min rashin kunya. Hakan ya sa na ɗauki alwashin hukunta ta. Kafin ya ƙarasa Daddy ya ce, "Shine sai ka hukunta ta ta hanyar abin da zai tozarta kimarta da darajarta?" No Daddy, ka fahimce ni mana. Wallahi Allah ni ban mata komai ba, lafiya ƙalau na sa a ɗauke ta a maida ta gidansu. Wallahi ba ni da wata alaƙa da abin da ya faru da ita. Tsaki ya ja ya ce, "Kana ɓata lokaci Ra'is. Ai duk duniya an za su taru ba za su hana na aikata abin da ne niyya ba. Na haka na gama yanke hukunci, daga yanzu zuwa gobe da zaka bar ƙasar nan babu inda zaka sake fita. Ya rage naka, ka je ka fara shiri in ka ga dama ko kuma ka bar shi." Yana kaiwa nan ya juya wasu ya falon cike da takaicin sauyin da ya gani karara a fuskar ɗansa. Sanin halin mahaifin nasa da kafiya akan duk hukuncin da ya yanke ya sa nan take ya ji jikin shi ya sanyi. Kafin ka ce me ya tuni ya ji wani irin zafi ya taso mishi tun daga cikin kasan zuciyarsa har zuwa gangar jikinsa. Da ƙyar samu ya ja kafafuwansa ya zuwa ɓangaren Mommy. Kamar zai yi kuka ya nufi bedroom ɗinta kai tsaye. Iska ce ya riƙe da Alƙur'ani tana karanta, hawaye na zubo mata a fuska. Zubewa ya kasa gaban ta haɗe da yin kneel down yana sauraron tashin kira'a ta ba tare da ya ce komai ba. Ita ma ta ci gaba da karatunta. Ta jima tana yi kafin ta rufe Alƙur'ani haɗe da miƙewa ya saurin kamo kafafuwanta. Ya fashe da kukan da tun ɗazu yake ƙoƙarin dannewa. Hannu ta sa ta goge hawayenta sannan ta koma bakin gado ta zauna tana sauraron kukan da yake. Sai da ya mai isassa sannan cikin dasasshiyar murya ya ce, "Mommy, don Allah ki daina zubar da hawayenki. Raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata ƙaruwa yake sanadiyar ganin ki da nake hakan. Ki yarda da ni Mommy, wallahi ban aikata abin da ake tuhuma ta akai ba. Tabbas na san na ɗauki yarinya bisa wani laifi da ta yi mun, kuma na yi ƙoƙarin yi mata hukunci, amma wallahi Kafin ya ƙarasa ta ɗaga mishi hannu haɗe da cewa shine kai mata irin wannan mafi munin hukuncin ta hanyar lalata mata rayuwa. Yanzu idan Isha ce ko Aryana aka aikata wannan abin, ya zaka ji a ranka a matsayinka na yaya da ke burin zama mahaifi nan gaba? Wani irin hukunci za ka ɗauka kai in aka yi wa ‘yarka ko ƙanwarka wannan zaluncin? Sake gwajawa da suka kasa daina tsiyawa a fuskar ta yi. Sannan ta ci gaba da cewa, Rais, wannan kukan da ka ga ina yi ba ina yin sa ba ne a kanka ko mahaifinka. Ina yin shi ne a matsayina na uwa tare da auna irin raɗaɗin da mahaifiyar wannan yarinyar ke ciki a kaina. Allah shi ne shaida, san ba zan iya jure ganin hakan ta faru daga ɗaya daga cikin ƙannenka ba. Zuciyata tana matuƙar karyewa. Rashin yaƙini akan hakan ba zai faru a gare su ba. Matuƙar ya tabbata kai ne ka zalunci yarinyar mutane, domin ita rayuwar duniya kamatu dini tudan ce. Yanzu ba zan tambaye ka me yasa ka aikata hakan ba, domin na fi kowa tarin hujjoji da dalilan da yasa za ka iya aikata hakan. Sai da yana roƙonka da Allah da girmansa kai gaggawar tuba kuma kai ƙoƙarin gyara wannan kuskuren. Ko da da kaso 1 ne bisa 10 kafin haɗuwarka da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi, yanzu ke ma kin yarda da na aikata hakan kamar Daddy? Ban sani ba Ra'is, domin har yanzu akwai wani ɗan ƙanƙanin gurbi a zuciyata da ya kasa amsar wannan al'amarin. Amma sanin waye kai da kuma halinka da nai ya hana zuciyata amincewa da kuma musunta cewa ba kai ka aikata hakan ba. Wallahi Momi, ba ni ba ne, kawai ni na taka samun ɓarawo ne. Allah ne mafi sanin gaskiya al'amari, ni kawai ka tashi ka tafi, ina buƙatar na gana da mahalicci na. Ta ƙare magana cikin sanyin murya haɗe da miƙewa ta shige banɗaki ta yi alwala tare da tare sallar nafila domin miƙa wa Allah kukanta. Dole shi ma ya tashi ya wuce ɓangarensa tare da murza a ƙofar bedroom ɗinsa makulli. Jiya wani irin kuka ya zo masa mai ƙarfi, tuna da ya da kalaman Momi da kuma fuskar yarinya da ke yi mishi gizo a lokacin da take mishi tsiwa, da kuma yanayin da ya ganta a jikin hotunan ɗazu. Ƙasa ya zube ya fara raira kukan da shi kansa bai san dalilin shi ba. Har ga Allah wani irin kunci yake ji a ransa idan ya tuna halin da take ciki. Dan ga baki ɗaya ma shi mantawa yake da me zai iya faruwa a kansa da kuma mahaifinsa. Me makomar siyasar mahaifinsa da ya ɗora dukkanin burinsa a kai, kuma yake ƙoƙarin shi ma ga ya ɗora shi a kai. Canjin yanayin da yake jin kansa a ciki ya sa ya nufi firij ɗin da ke cikin ɗakin da sauri ya ɗauko robar ruwa da kuma kwalbar giya da ya zo da ita kwanakin baya ya taɓo don kar Momi ta gani saboda yawan shigowar da take akai-akai. Ya ajiye a gaban sa har lokacin hawayen da ke fitowa daga idanuwansa ba su daina zuba ba. Jawo ƙaramar lokar da yake ajiye ƙwayoyinsa a ciki ya zube sa gaba. Ya ɓalli kusan ƙwaya 10 ya watsa a baki tare da kora ruwa a kai. Nan take jikinsa ya soma rawa. Ya saurin buɗe gera ya fara sha ba tare da ya tsaya ba sai da ya shanye ta tas. Sannan ya ajiye kwalbar yana faɗin, zan je na ganta ta faɗa min kowa ya yi mata haka. Na rantse ni dai ba ni ne mata hakan ba. Ya ƙarasa magana yana kallon kwalbar tare da buɗe hannuwa cikin muryar maye. Haka ya ta surutan sa har ya gaji ya yi shiru. Daga baya kuma bacci mai nauyi awon gaba da shi. Yini da kwana ya sukutun yana baccin mayen da ya jefa kansa a ciki ba tare da ya sallah ko ɗaya ba. Momi kuwa sai dai da lokacin sallah ya ta sa Abi ya je kwankwasa masa ƙofa saboda haushinsa da take ji. Abi kuwa halin da ya ga momin sati ya sa duk surutunsa ya kasa tsegunta mu da cewa ya yara bai yi duka sallolin da ta sa ya je ya tado shi ba. Sai dai idan ya ji ya Kwankwaso masa ya dawo wasa falo. Ya zaman sa yana kallo har dare ya yi bacci ya ɗauke shi ma. Abinci kuwa daga na ranar har na dare iyaka Momi ta ce wa Mama Karima ta ajiye masa a falo. Idan ya fito ya gani ya ɗauka ya ci. Rais kuwa bai farka ba sai ƙarfe 4 na dare. Lokacin duka mayan ya sake, sai dai ɗan ciwon kan da yake ji yana damunsa kaɗan. A maimakon ya tuna da tarin sallolin da ke kansa ya tashi ya rama su, sai kawai sake koma ya kwanta da jan bargo. Kasa komawa bacci ne sanadiyar duk juyin da ya yi da rufe idanuwan da zai Wahida yake hangowa cikin yanayin da ya ganta a jikin hotunan ɗazu. Nan take ya ji wani irin tausayin ta da zazzafar ƙaunarta da bai san ta yaya aka suka shige shi ba. Miƙewa ya zauna a kan gado haɗe da cewa, ya Allah, me ke shirin faruwa da ni? Tabbas na aminta da zuciyata 100% cewa ta kamu da sanki. Duk da ƙanƙantar ki da zamowar ki 'yar talakawa 'yar ƙauye. Domin so kaɗai ne zai iya jefa mutum cikin tarin wannan yanayin.
Da na tsinci kaina a daidai lokacin. A kallo ɗaya na zo wani abu kanki wanda ya dakatar da ni daga iya cutar da ke. Na ta tunanin me yasa haka, amma na kasa ganewa sai yanzu. Tabbas so ne. Na yadda so ne ya sa ni haka. Ni ina ƙaunar ki, a hakan ban damu da abin da ya fara kanki ba, domin ni ne sila. Na haka zan rene ki kuma na aure ki matuƙar kina sona. Na amincewa kaina, ruhina da kuma gangar jikina akan soyayyar da nake ji a kanki. Kuma tabbas babu wanda ya siya na zo gare ki, ko da kuwa ruwa da iska ne. A halin yanzu ina da yaƙini kan cewa tabbacin ci gaba da rayuwata sai da ke. Tabbatarwa da duniya cewa ba da laifi ko hannu akan abin da ya faru ba zai taɓa yiwuwa ba a gare ni har sai da ke. Haka kuma tabbacin ɗaukan fansa bisa zalunci da bi miki haƙƙi duka sai da ke. Yana waɗannan surutan nasa da ke neman haukata kwakwalwa, sai da an fara kiran sallah na biyu, wanda hakan ne ya tunasar da shi ramakon sallar da bai yi ba tun yinin jiya har kawo yanzu. Dan haka cikin hanzari ya miƙe faɗa ban ɗaki, yi wanka, ɗaya ɗora alwala, ya shiga rama duka sallolin tun daga kan sallah azahar, la'asar, magariba da kuma isha'i, wanda gabaki ɗaya gama ramukansa cikin mintuna 25. Bai fi minti 7 da gama ba ya ji an tada sallah a masallacin ƙofar gida, wanda ya daidai da buga ƙofar ɗakinsa da yake da tabbacin cewa a ne. Har da fita da rigar baccinsa da ya saka a jikinsa, sai kuma ya dawo cire ta ya saka farar jallabiya haɗe da hula. Dan zuciyarsa ta raya masa wannan kaɗai ne lokacin da zai iya samun ficewa daga gidan zuwa wajen masoyiyar tasa da bai san halin da take ciki ba. Yanzu ya san tunda kowa yana wajen sallah zai iya ficewa hankali kwance. Dan ga baki ɗaya masu tsaron 'yan sanda da ke kula da gidan musulmai ne, mutum biyu ne kirista a cikinsu, Fobi direba da kuma Thomas na hannun damar Daɗi. Ko baya tunanin suna gidan yau saboda gobe church ake zuwa, shi yasa ba sa kwana a gidan. Dan su samu su yi sammako zuwa coci wajen ibadarsu. Da wannan tunanin ya rako ya ƙaraso masallacin lokacin har an yi raka'ar farko. Bai tsaya wata wata ba balle kubar da ke jikin gate ɗin ya fita da sauri yana waiwaye. Duk da ya tabbatar ba sallah ne sallah ba balle a biyo bayan shi. Ta lungunan da ke tsakanin gidajen anguwar ta sai dinga bi ba tare da ya bi titi ba, don ya tabbata ana gama sallar Daɗi zai sako karnukan nan su ba zama neman shi. Haka kuwa aka yi. Ana sallar na ko da Daɗi bai fara masifa akan masu gane akan su yi sauri su nemo sa duk inda ya shige, don ya ga ficewarsa ta gate yanzu. Su ma kansu gadin hankalin sa tashi yake don sun ji ƙarar buɗe gate ɗin, wanda kowannen siyasan ya kira Isne ya bar gidan ba tare da ya tsaya an yi sallah da shi ba. Amma kash, ko da suka fito sun yi duba-duban sa sun gaji, ko mai kama da Rais ba su gani ba. Dan tuni ya tarmi a taɓa ta tun ɗaya titin da ya ɓulla sun bar unguwar. Amurka ya ce mai a taɓan ya nufa da shi yayin da ya baro Daɗi can tsakar harabar gidan yana masifa tare da zage-zage akan duk inda yake su je su tabbatar sun nemo shi kafin gari ya waye. A can ɓangaren Wahida kuwa, alhamdulillah ta samu sauƙi sosai, don cikin kwanakin nan biyu ba ƙaramar kulawa take samu abun Sista Asma'u ba. Kama daga kan magani, abin da za ta ci mai kyau da zai taimaka jikinta, shiga cikin ruwan zafi, duka babu ta inda ta gaza. Ko kuma ta samu sauƙi don har ta fara taka a kafarta. Tana dafa gini. Sosai Asma'u ke matuƙar son Wahida, wanda hakan ya sa duk lokacin da ta zo duba ta sai ta tsaya ce ta janta da surutu. Tana yi mata hirarraki na ban dariya da za su saka ta nishaɗi. Wani lokacin ma don ta samu ta saki jiki tare suke zuwa da babbar ‘yarta Inaya, wacce za su iya zama shekaru ɗaya da Wahida, dan ta ɗebe mata kaiwa. Yau ma kamar kullum ta gama shirin ta kenan za ta je dubo Wahida. Tare da ƙarashe mata sauran alluranta da suka rage. Lokacin ƙarfe 7:45. Na gidanta na zaune a falo yana kallon labarai, sai kawai suka ga ana hasko munanan labarai akan Ra'is ɗan gidan Alhaji SS Sada da ya yi wa wata yarinya 'yar shekara 14 fyaɗe, tare da nuno kalar hotunan da aka aika wa Daɗi da su. Sai dai an yi ƙoƙarin ɓoye fuskar Wahida da kuma inda tsaraicin ta ya bayyana ta hanyar mai da wajen dishi-dishi kamar bai ɗauku ba. Cikin Turanci ake labaran haɗarin Allah wajen Ra'is da suke kirarin asirinsa ya tono bisa cin zarafi da.
Da ƙasƙancin da yake yi wa yara ƙanana da lalata musu rayuwa. Inda nan take aka dinga bankaɗo ire-iren mugayen halayensa da yake a gari, wanda kusan kowa san da hakan. An kuma ƙalubalanci mahaifinsa kan cewa shi ya ba shi dama haɗe da ɗaure masa gindi saboda yana ɗan majalisa, tare da hana doka da hukumomi aiki a kansa. Duk da Afisa Asma'u ba ta haka ta so a ƙalubalanci Rais da mahaifinsa ba, ta yi matuƙar farin cikin faruwa hakan. Don ko babu komai ta san hukumomin da suka so kanta akan maganar yanzu za su taso cikin babban murya don ƙwatar Wahida haƙƙinta. Musamman da ya kasance akwai mutane da yawa tare da 'yan adawar mahaifin nasa da za su yi ruwa da tsaki ko kuma tsayin daka akan lamarin don kawai su ga sun kau da mulki da izzar da yake takama da ita, shi da ɗansa suna wulaƙanta mutane. Abu ɗaya ne ya ɗan taɓa ranta shine hotunan da aka haska nasa da Wahida, duk da kuwa ita an sirrinta fuskarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.